Rundunar haɗin gwiwa ta JTF da ke yankin Neja Delta mai taken Operation Delta Safe ta ce, a ranar Litinin ne rundunarta ta kuɓutar da wasu mutane tara da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ranar 29 ga watan Maris a yankin Oheli Patani a kan titin East-West. Kwamandan rundunar haɗin gwiwar da ke Neja Delta, John Okeke, ne ya tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN nasarar a daren ranar Litinin. Okeke ya ce an kama mutane 10 ne da ake zargi da garkuwar, kuma daga cikin mutanen da aka kuɓutar ɗin akwai jami'in NYSC guda ɗaya. An samu wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda da ke ƙarƙashin rundunar 'yan sandan jihar Legas, DCP Gbolahan Oyedemi, a mace a gidansa da ke Ogbomosho a jihar Oyo. DCP ɗin Oyedemi ya kasance mai kula da tsaron lafiyar tsohon gwamnan jihar Oyo Christopher Adebayo Alao-Akala a shekarar 2006, kuma Blueprint ta gano cewa ya je Ogbomosho ne daga jihar Lagos domin halartar bikin Easter a ƙarshen makon da ta gabata kafin iftila'in ya faru da shi. An samu gawarsa ne a rataye a cikin gidansa a ranar Litinin, inda ake tunanin mai yiwuwa shi ya kashe kansa. An samo yara 30 ɗin da aka sace a jiya Litinin a ƙauyen Kasi a ƙaramar hukumar Batsarin jihar Katsina lokacin da suka shiga jeji domin samo itacen girki. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, ASP Abubakar Sadiq, shi ne ya tabbatar da samun 'yancin yaran waɗanda yawancinsu mata ne a ranar Talata. A ranar Litinin ne aka naɗa ministan tsare-tsaren Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Judith Suminwa Tuluka a matsayin Firaministan ƙasar, wanda ya sanya ta zamo minista mace ta farko a ƙasar da kuma nahiyar Afirka. Masaniyar tattalin arziki ta karɓi muƙamin Firaminista daga hannun Jean Michel Sama Lukonde bayan nasarar tazarcen da shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ya samu a zaɓen a ranar 20 ga watan Disamba. 'Yan wasan tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta mata Super Falcons guda uku sun ƙaraso sansaninsu a Abuja domin shirin karo da tawagar Banyana Banyana ta ƙasar Afirka ta Kudu a gasar share fagen shiga gasar Olympic. 'Yan wasan da suka ƙaraso su ne Kaftin Rasheedat Ajibade da kuma Tochukwu Oluehi da kuma Jumoke Alani. In bayan Asisat Oshoala da za ta zo a ranar Alhamis, ana sa ran sauran za su ƙaraso a yau. Za a gabatar da wasan farko a filin wasan MKO Abiola da ke Abuja a ranar 5 ga watan Fabrairu, inda za a kuma gabatar da haɗuwarsu ta biyu a filin wasan Loftus Versfeld da ke Pretoria a ranar 9 ga watan Fabrairu. Wanda ya samu nasara a wasan na biyu shine zai samu tikitin halartar gasar Olympic ta mata da za a fara a ranar 16 ga watan Yuni a Paris.